Za ku yi magana, to ku faɗi gaskiya. Yawwa, duk abin da ya taso to ku faɗi gaskiya, ku tsaya akan gaskiyarku. Ko da faɗin gaskiya ɗin wannan zai iya jawo mutum wani farashi mai tsada, to kada ya damu, ya tsaya akan gaskiyarsa. Ya ce wa'amala lil ajri, sannan ku yi aiki domin lada, wato ku yi aiki domin neman sakamako da kuma lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da kuma mun san cewa ba wanda yake ba da lada, ba mai ba da sakamako na aiki face Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ku yi aiki domin Allah wanda shi ne mai ba da lada. Wa kuna lizzalimi khasman wa lil mazlumi auna. Sannan ku siffanta da waɗannan abubuwan guda biyu. Ku kasance dangane da azzalimi ainihin abokin faɗa, shi kuma mazlumi wanda aka zalunta ku kasance mataimaki a gare shi. Inda kuka ga azzalimi to ya zama abokin faɗan ku. Nan kuka ga wanda aka zalunta to kada ku yi ƙasa a gwiwa face kun taimake shi ainihin akan zaluncin da ake yi masa. Da wannan wasiya ɗin tana da faɗi sosan gaske, musamman a yanzu idan muka kalli abin da yake faruwa a Falasɗin, wanda waɗannan azzaluman ya zama ba abin da suke face zaluntar ‘yan uwanmu raunana. Gani, ina jin tun kusan Litinin ne ko Lahadi da ta wuce suka fara ruwan bama-bamai kan al'ummar Falasɗin raunana, kuma har yanzu aikin da ake ta yi. Ana ta kashe yara ba su damu ba, mata da tsofaffi da kowa da kowa ma su kashewa suke, rusa gini su yi abubuwa daban-daban. Kun ga su al'ummar Falasɗin menene su? Mazlumai ne, mazlumai ne. To me ya kamata ya zama mu zama a gare su? Aunan, mu zama masu taimako a gare su ko? Daga cikin taimakon da za mu yi ‘yan uwanmu Falasɗin akwai addu'a, ko? An ce ita addu'a makamin mumini ce. Ba mu da ikon da yanzu za mu tashi mu je Falasɗin mu taimaka musu, mu agaza musu, yanayi ba zai ba da wannan dama ɗin. Inda yanayi zai ba da dama, da me zai faru? Ai da sai an yi ta abin nan jigilan mutane a jirage ana kai su. Amma yanayi ba zai ba da dama ba. Amma dai muna da addu'a da za mu yi na farko kenan. Abu na biyu kuma faɗakarwa, dinga ƙoƙarin faɗakar da al'ummar musulmi dangane da zaluncin da ake yi wa Falastinawa. Kar mu yi ƙasa a gwiwa, duk inda muka samu dama, ainihin a gidajenmu ne, a unguwanmu ne, a ofis ɗinmu ne, a kasuwa ne, a gonakinmu ne, a wuraren ayyukanmu ne, a gidan biki ne, a gidan suna ne, a titi ne, a lungu ne, a saƙo ne, a ko'ina. Mu dinga yaɗa wannan mazlumiyan da ake wa ‘yan uwan Falastin, shi ma yana daga cikin taimakon da za mu yi musu. Ko ba komai, rana ya kyau idan Allah ya kai mu akwai muzahara ta Kudus wanda za a yi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wato gudunmuwar da za mu bayar, wanda Imam Khomeini ya assasa tun bayan juyin juya hali da aka yi na Iran. Kuma alhamdulillah mu ma wannan ƙasan albarkacin jagoranmu ya zama mu ma ana gabatar da wannan muzahara. Saboda haka rana ya kyau muna buƙatar ‘yan uwa kwai da kwarkwata. Yawwa, duk mai kishin Falastin ya fito. Duk mai kishin Falastin, kada wani ɗan uwa abin nan ɗin azumi ya sa shi kasala ya kasa fitowa. Yawwa, a ƙoƙari ya zama dai an fito ainihin duk abin da ya kamata na daga abin da ya shafi tutoci ko da banoni da duk abin da ya kamata wanda za mu nuna mazlumiyan waɗannan ainihin mutane. Lallai ya kamata mu ba da himma kuma mu yi ƙoƙari. Mun sani cewa a wannan garin sama da shekaru da dama da suka gabata ana gabatar da wannan muzahara ɗin, kuma ma dai bana ma dai ba gudu ba fashi insha Allah, ba ja da baya.
Za mu gabatar ranar Juma'a. Saboda haka 'yan uwa maza da kuma sisters, kwai da kwarkwata, ana gayyatar mu kowa da kowa insha Allah. Wannan daga cikin wasiyar. Sannan kaga ya ce kun kuna lizzalimi khasma, ko waɗancan azzaliman Yahudawan waɗanda suke ta kashe mana 'yan uwa, mu zama mu yanzu abokan faɗa ne a gare mu. Hanyoyin da za mu yi faɗa da su kuma yana da yawa su, kamar yadda hanyoyin da za mu taimaki Falastin suna da yawa, inda ya shafi addu'a ɗin da yaɗa musulmiya ɗinsu, to kuma kishiyan haka shi ma kuma ainihin faɗa ne da su azzalumai, yin mummunan addu'a a kan su azzalumai. Ko daga cikin kuma har wala yau akwai batun yanke wato ko kuma daina siyan kayayyakin da suke wanda maraji'anmu masu girma dama tuni sun riga sun ba da fatoyi kan cewa kayayyakin da Isra'ila take, to lallai ya zama wajibi al'ummar musulmi daina siyan waɗannan kayayyaki, domin siyan su zai zama ƙara taimaka musu ta fuskacin tattalin arziki. Yawwa, kuma mun san idan tattalin arzikinsu ya karye, to ba yanda za su iya yin yaƙi. Wannan yana daga cikin hanyoyin da za mu taimaki 'yan uwanmu Falastin. Na Amirul Muminin ya ci gaba da cewa usi kuma wa jami'a wuldi wa ahli wa man balagahu kitabi bi taqwallah wa nazmi amrikum. Sannan ina muku wasiya wa jami'a wuldi ko kuma waladi, da dukkanin ‘'ya'yana, tunda su Hassan da Husaini ba su kaɗai ba ne ‘'ya'yan Amirul Mu'minina, ko a'a, yana da ‘'ya'ya da yawa. To kuma har wala mu ma ‘'ya'yan Amirul Mu'minina ne, yawwa, mu ma ‘'ya'yansa ne a addinance. Su waɗancan ‘'ya'yansa ne na nasaba, mu kuma ‘'ya'yansa ne a addinance. Saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Aliyu, ana wa anta abawa hazihi umma. Ya ce, ya kai Ali, ni da kai iyaye ne na wannan al'umma. Saboda haka Amirul Mu'minin uba ne a wajen. Saboda haka da ya ce wa jami'a wuldi, ma'ana har mu ainihin wannan wasiya ɗin ta shafe mu. Wa ahali, ya ce kai da dukkanin ahalina, iyalaina, wa man balagahu kitabi, da ma wanda wannan saƙon ya zo zuwa gare shi. Mu kenan, tunda lokacin da aka wannan wasiya ɗin ba mu nan, amma yanzu wasiyar ta riske mu ko? Yawwa, to mun shiga ciki. To wace wasiya ce yake mana? Shine bi taqwallah. Ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Kun ga ya ƙara maimaita taqwa. Ko farkon wasiyar ya ce usi kuma bi taqwallah. Ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Nan ma kuma har wala Amirul Mu'minin ne ya ƙara cewa ina muku wasiya da tsoron Allah, sannan wa nazmi amrikum, da kuma tsari a cikin al'amarin. Wannan samar da tsari a cikin al'amari wasiya ne na Amirul Mu'minin. Mutum a gidansa ya zama yana da tsari, ko yawwa, a wajen aikinsa ya zama yana da tsari. Da kuma uwa uba, mu da muka haɗu a matsayin al'umma, ya zama mu ma muna da tsari, muna da plan, ko wanda za ka ga cewa duk wasu waɗanda suka ci gaba akan wasu harkoki, to fa sakamakon tsari ne da suka yi wa kansu. Ba wani abin da za a samu ci gaba a cikinsa matuƙan ba a tsara shi. Saboda haka mu ma a matsayinmu da muke tafiya a matsayin 'yan uwa, ya kamata ya zama muna tafiya ne a ƙarƙashin wani tsari. Yawwa, wannan tsari ɗin shine zai taimaka mana mu iya cimma muradin da muke so mu cimma. Waɗanda ba musulmai ba sun fi mu riƙo da wannan wasiya. Komi nasu a tsare yake, komi nasu. Yanzu da za ka ɗauko misali wani wanda ba musulmi ba, wani Bayahude kila. Su yanzu abin da ma zai faru nan da shekara 50 sun riga sun tsara shi. Sun rubuta sun tsara shi. Nan da shekara 50, nan da shekara 100 ma. Mu musulmai kawai mu ne muke rayuwa babu wani tsari. Yanzu misali in ka ce yanzu menene plan ɗinku, me kuke so, me vision ɗinku nan da shekara 20 masu zuwa, ko nan da shekara 10, ko ma nan da shekara 5, me kuke so ku cimma, wani hadafi kuke so ku cimma, me tsarin? Ba mu da shi a ƙasa. Babu, ba za mu iya cewa ba ai ga abin nan. Amma su za ka ga cewa hatta karen gidansu akwai tsarin da yake tafiya a kai. Hatta kare akwai tsarin da yake tafiya a kai. Saboda haka su komi nasu a tsare yake. Lalle ya kamata mu ma mu ji tsoron Allah, duka abubuwan mu su rinƙa tafiya a bisa tsari. Kuma idan an yi tsari to kada wani ya zo ya wargaza wannan tsari. Wannan zai taimaka mana sosan gaske a wajen tafiyarmu da kuma cimma hadafi da burin da muke hankoro. Sannan ya ce wasalahi zati bainakum. Sannan ina muku wasiya da samar da wato maslaha a tsakankaninku. Yawwa, a tsakankaninku. Ya zama kenan cewa a tsakankanin dangi ko ‘yan uwa ko kuma waɗanda suke tafiya a ainihin a ƙarƙashin wani tsari, ya zama akwai wannan islahi ɗin a tsakankaninsu. Kar a bari wani dalili ya taso a samu wata rashin jituwa ko a samu ɓaraka, ya zama wasu suna ƙin wasu, ko wasu suna gaba da wasu, ko wasu suna guje wasu, ko wani abu makamancin haka. Wannan lallai babban al'amari ne wanda zai iya wargaza tafiya na mutane. Gani? Saboda haka islahi zatil baini al'amari ne mai girma wanda ya fi sallah, ya fi azumi samar da gyara tsakanin mutane. Ya fi waɗannan abubuwa. To, kuma a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tanaza'u tafshalu wa tazhaba rihukum. Kada ku yi jayayya, idan kuka yi jayayya fa tafshalu, za ku samu fashal a cikin al'amuran. Ma'ana ba za ku ga daidai ba. Sannan wa tazhaba rihukum, wannan kwarjinin naku da ake gani da izza ɗin taku sai a neme ta a rasa. Kuma muka lura za mu ga cewa wannan wata annoba ce da ta kunno kai musamman a tsakankaninmu. Za ka ga abin da bai taka kara ya karya ba sai a ta jayayya a kan shi, ta surutu a kan shi. Yanzu a social media, a ina ne, a ina ne, ana ta surutu da bai taka kara ya karya ba. Hali duk muna tafiya a ƙarƙashin jagoranci guda ɗaya kuma a ƙarƙashin hadafi guda ɗaya. Amma ɗan ƙanƙanin abu sai ya jawo, sai ga wane ba ruwan shi da wane, wane ma ba ruwan shi, wane ba zai yi wa wane magana ba, ba ma zai je wajen da yake ba, ba zai ire-iren waɗannan abubuwa. Wannan yana da haɗarin gaske. Saboda haka Amirul Mu'minin ya ce mu gyara abin da yake tsakaninmu. Kuma aiki da wannan wasiya ɗin shine zai lamunce mana ainihin cimma buri da kuma manufar da muke tattare da ita. Manzo Amirul Mu'minin ya ce fa inni sami'tu jaddukuma sallallahu alaihi wa alihi yaqul, ya ce domin ni na ji kakanku manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa salahu zatil baini afdalu min amati salati was siyam. A ce ga mutane guda biyu sun samu rashin jituwa, ka yi ƙoƙari ka daidaita tsakaninsu, to ya fi sallah ya fi azumi. Ya fi sallah ya fi azumi. Amma nan gurin idan aka ce sallah da azumi ba na farilla ake. Yawwa, kada wani ya je ya ce to ai shi ya yi islahi zatil baini, saboda haka yanzu ba sai ya yi sallah ba sai ya yi azumi. Ba haka ake nufi. Yawwa, ana nufin salloli waɗanda suke na nafilfili waɗanda suke kusantar da mutum zuwa ga Allah, da kuma azumummuka na nafilfili wanda su ma mutum yake riƙonsu a matsayin abubuwan da za su kusantar da shi ga Allah. To babu abin da ya kai islahi zatil baini, wanda har aka yadda a wannan tafarki ɗin na islahi zatil baini mutum zai iya yin ma ƙarya. Daga cikin ƙaryar da ta halasta, ko in ta'abirin ya inganta, akwai lokacin da mutum yake so ya daidaita tsakanin wasu mutane guda biyu wanda suka samu rashin jituwa tsakaninsu, to ya halasta ma mutum ya yi ƙarya domin ya daidaita tsakaninsu. Manzon Allah ya ce wato daidaita tsakanin mutane guda biyu ko al'umma guda biyu ko jama'a guda biyu ko gungun mutane guda biyu Mutum ya sa'ayi domin daidaita tsakaninsu, wannan afdalu min amatu salatu was siyami, ya fi dukkanin sallah da kuma dukkanin azumi. Ya ce wa Allah Allah fil aitami, sannan ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah fil aitami dangane da marayu. Fala tagibbu afwahahum wala yadi'u bi hadrati. Yace ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah dangane da marayu. Kada ainihin ku bari wato matsalar ta same su da har za su iya buɗe baki su yi kuka. Kada ku bar wannan. Gani? Sannan kada ku bari a tozarta su alhali kuna nan. Kaga wannan shi ma babban al'amari ne. Musamman kuma idan aka ce maraya ɗin ɗan shahidi. Kun ga wannan al'amari ne babba. Saboda haka lallai ya kamata mu kalli wannan wasiya ɗin da Amirul Muminin alaihi salam yayin da suke cikin mu, matuƙar mutum yana da abin da zai taimaka, kada ya ƙasa a gwiwa, ya taimaka maraya. Musamman abin da muke cewa duk maraya maraya ne, amma kuma 'ya'yan shahidai waɗanda su iyayensu suka ba da rayukansu domin mu rayuwarmu ta inganta. Ko ba haka? Kun ga suna da wata miza, suna da wani falala wanda yake na musamman, wanda lallai ya kamata ya zama daidai gwargwadon kowa abin da zai iya yi, to ya yi abin da zai iya na taimaka musu. Sannan Amirul Mu'minin yake cewa wa Allah Allah fi jiranikum, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah dangane da maƙwabtanku. Maƙwabtanku. Fa innahum wasiyatu nabiyyikum, domin kula da al'amarin maƙwabci wannan wasiya ce ta annabi. Ma zala yusi bihim, Nabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana ta yin wasiya dangane da su marayu, hatta zananna annahu sayuwarrithuna, har muka fara tsammanin cewa anya ko idan mutum ya mutu a cikin magadansa ba za a lissafa da maƙwabtansa ba. Saboda yanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake wasici akan ainihin a kula da haƙƙin wato maƙwabta, kuma kula da haƙƙin maƙwabta ta ɓangarori daban-daban. Kuma kula da haƙƙin maƙwabci ba shi ne kai ka kame daga cutar da shi ba, a'a, ya ma cutar da kai, kai ka haƙura. Shi maƙwabci ne cutar da kai amma kai ka haƙura. Wannan ainihin shi ne mafhumi na kula da al'amarin maƙwabci. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya inganta al'amarin da ke tsakaninsa da maƙwabtansa. Wannan maƙwabci ɗin nan ba lallai sai maƙwabci na gida ba. Gani? Ko da misali a kasuwa ne, rumfan kasuwa, ga rumfarka ga ta wane, matsayinsa yanzu ya zama maƙwabcinka. Ko da a ofis ne misali, ga tebur ɗinka ga tebur ɗin wane, yanzu ya zama maƙwabcinka, dole ka kula da haƙƙinsa. Kai bal ma ko da ma tafiya ne a mota ta kama ku, kuna zaune a mota, ko waɗanda suke gefe gefenka a cikin mota duk maƙwabtanka ne, da duk ma waɗanda suke a cikin wannan mota ɗin maƙwabtanka ne. In al'ajabi ko abin takaici sai ka ga an hau motan da za a yi tafiyar da bai wuce awa ɗaya ba, amma sai ka ga ana faɗa tsakanin fasinja da fasinja. Duka duka bai wuce awa ɗaya ba za a rabu. Wani kuma in kuka rabu da shi har abadan abada ba za ku sake haɗuwa da shi. To me ya zafi? Ko ba ku sani ba wannan tafiyar da kuke, shin za a sauka lafiya ko ba za a sauka lafiya ba? Kan siraɗi kuke tafiya. Amma sai ka ga saboda abin nan ɗin ɗan adam, wani abin da bai taka kara ya karya ba, sai ka ga an kaure da faɗa, ana ta hadda zage-zage da kila ma a ce direba ya fakin mu gwada ƴar ƙwanji tsakanina da wani. Kaga wannan duk bai dace. Wanda ka zauna a mota tare da shi ka ɗauke shi a matsayin maƙwabcinka ne, za ka iya ƙoƙarinka ka kyautata masa. Sannan Amirul Muminin ya ci gaba da cewa Allah Allah fil Qur'ani, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah dangane da Alƙur'ani, fala yasbiqukum bil amali bihi ghayru, Kada wani ya fi ku yin aiki da Alƙur'ani. Yawwa, inda wata aya take, duk inda wata nukuda take, duk inda wani umarni yake, duk inda wani hani yake cikin Alƙur'ani, mutum ya yi matuƙar ƙoƙarin sa ya tabbatar da cewa ya idan umarni ne ya zama yana aikatawa, idan hani ne ya zama kuma yana hannuwa dangane da wannan. Wannan yana daga cikin wasiya. Shi Alƙur'ani, kula da shi ko kuma wato mutum ya zama ya samu alaƙa dangane da Alƙur'ani ta hanyoyi daban-daban. Ne daga cikin alaƙar da mutum zai samar tsakaninsa da Alƙur'ani har da karanta Alƙur'ani. Kada mutum ya zama baya karanta Alƙur'ani, musamman kun ga a wannan wata da muke ciki na Ramadan, wanda aka yi tausiya da zama mutane suna yawaita karatun Alƙur'ani, saboda falalan karatun Alƙur'ani ɗin da yake a cikin wannan wata. Sannan kuma gobe kiyama an ce abubuwa guda uku za su kai ƙara wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abubuwa guda uku ɗin nan akwai Alƙur'ani zai kai ƙara ya ce, ya Ubangiji, ainihin waɗannan mutane sun tozarta ni. Ana ba a karanta shi kuma ba a yin aiki da shi. Saboda haka shi Alƙur'ani littafi ne da ake buƙatar mutum ya zama yana aiki da shi. To mu yi ƙoƙarin yin aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani. Kuma ko ba komai, ko yanzu a matsayinmu na 'yan gwagwarmayar musulunci, wanda muke so gaba ɗaya ma nan gaba ƙasan ma a koma ana ƙarƙashin ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Ashe kenan ya kamata mu a fara ganin wannan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ɗin a aikace a rayuwarmu. In ba haka ba sai ya zama kawai ƙarya muke. Eh mana, in har mu da muke da awace a zo a ainihin a sa Alƙur'ani a gaba, amma kuma mu rayuwarmu daban da ta Alƙur'ani, a sai a ce a wannan ƙaulin bila amalin ne, kawai suna faɗa ne amma ƙarya suke. In ma kawai dai mulki suke so, in ma misali aka samu aka yi juyi ainihin ƙasan ta dawo hannunsu, to ba za su yi aiki da Alƙur'ani ɗin ba. Saboda haka wannan wasiya ce ta Amirul Mu'minin. Sannan ya ci gaba da cewa Allah Allah fi salati fa innaha amudu dini. Sannan ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah dangane da sallah, domin ita sallah ginshiƙi ne na addini. Kula da sallah, kula da sallah, a kula da sallah. Gani? Kula da sallah ya haɗa da yin ta a cikin lokacinta. Yana da matuƙar muhimmanci ya zama farkon lokacin sallah mutum ya yi ƙoƙarin yin sallah. Kada a rinƙa bari sai lokaci ya ja. Akwai lokacin ta na falala. Lokacin falala misali na sallar azuhur, daga lokacin da aka yi kiran sallah ɗin nan kamar a ce zuwa awa ɗaya. Wannan ɗan tsakani ɗin ya zama mutum ya samu ya yi sallah. Yin ta akan lokaci da kuma kyautata ta. Yawwa, kada mutum ya yi sallar da za a kalle ta a matsayin hoton kurshe ake cewa ko? Yawwa, to mutum ya yi bayan ya yi ta akan lokaci kuma ya yi ta a cikin nutsuwa da halartar zuciya. Gani? Yawwa, da kuma nuna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ita wannan sallah ɗin. Saboda haka lallai a kula da sallah. Kuma za mu ga cewa a cikin tarihi ko sira na a'imma alaihimus salam sun ba wa al'amarin sallah muhimmanci sosan gaske, wanda shi Amirul Mu'minin ɗin nan samfuri ne, tunda shi ana tsakiyar yaƙi ma aka gan shi yana ɗaga kai yana kallon rana. Wasu suka tambaye shi, ya Amirul Mu'minin, mun ga sai ka yaƙi, ka yaƙi, kuma sai ka tsaya sai ka kalli sama, ka kalli rana, me yake faruwa ne? Sai ce, eh, ina dubawa ne in gani shin lokacin sallah ya yi, rana ta yi zawali, lokaci ya yi domin gabatar da sallah. Suka ce, ya Amirul Mu'minin, to ai yanzu mun shagalta da yaƙi, ta ina kuma za mu tsaya muna wani mu yi sallah? Ya ce, to dama akan me muke yaƙan su? Ai muna yaƙan su ne akan su yi sallah ɗin. Saboda haka kenan idan har za mu yaƙi wasu akan su yi sallah, mu kuma ba za mu yi ta akan lokaci ba, mu ma mun zama ƙaulin bila amali. Gani? Da kuma Imam Hussein alaihi salam shi ma kamar yadda muke faɗa, ana cikin yaƙin Karbala ranan 10 ga wata ɗin ana cikin gumurzu an fara ɗiban shahidai. Imam Hussein lokacin sallah ya, wani daga cikin sahabbansa ya zo ya ce masa, ya Imam, lokacin sallah ya ce, yanda ka tunatar da ni sallah ɗin nan, Allah ya rahamshe ka, Allah ya maka rahama. Imam Hussein ya tashi haka ya tsaya ya fito ya yi sallah ana harbe-harben kibau, amma a haka ya tsaya ya yi sallah ɗin. Na ita sallah ɗin nan kamar yadda malamai suka ambata ba ta saraya bi halin, ba wani hali da mutum zai shiga a cikin sallah ta faɗa a kan shi. Na'am, sai dai hali guda ɗaya. Hali guda ɗaya shine inda mutum bai san inda kanshi yake ba, hankalinsa ya gushe. Wannan kuma rufi alƙalamin anhu, an ɗauke masa alƙalami. Amma matuƙar mutum ya san inda yake, to sallah ba ta saraya a kan shi. Idan ba zai iya yi a tsaye ba, ko aka ce ya tsaya ɗin ya jingina. In ba zai iya ya tsaya ya jingina ba, to ya zauna a zaune ya yi sallah. In ba zai iya zama ba ma, to ya yi a kwance, yana ainihin kwance a ɓangaren dama. In ba zai iya ba, to ya kwanta a ɓangaren hagu. In ba zai iya ba, to ya kwanta a rigingine. Kawai dai ya yi sallah ne, ba wani hali da zai sa mutum ba zai sallah. Ko da da ima'i ne, gani, kun ga kuma Imamu Khomeini rahmatullahi alaihi yana kwance a asibiti ko ana masa ƙarin jini ma, amma sai da ya tashi da jinin a hannun a jikinsa, amma gashi yana sallah. Da ƙarin jinin aka riƙe ƙarin jinin a hannu, ya tafi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u ya tafi sujada, a haka sai da ya sallah. Sannan lokacin da ya zama ba zai iya yin komai ba ma, ba zai iya tashi ba ma, yana kwance. Za ku ga episode guda biyu ne aka nuna, wanda yana sallah ɗin kuma gashi nan yana ana masa ƙarin jini yana sallah, akwai wanda kuma yana kwance rigingine akan gado, za ku ga bakinsa yana motsa, yana motsa baki kuma ana dungura masa turba a goshinsa, yana sallah a wannan yanayi. Sannan daga cikin malamai akwai waɗanda ma suke yin wasiya, gani cewa idan sun mutu ma to su suna so a ci gaba da yi musu sallah. Ko wani babban ayatollah da shi ya ma yi rama sallolinsa har kiɓi uku, sallolinsa gabaki ɗaya. Wannan yana nuna cewa lallai a mazhabin Shi'a an ba wa sallah muhimmanci fiye da kowace mazhaba. Yanda aka ba wa sallah muhimmanci a mazhabin Shi'a, lallai a mazhabin sunna ba a ba ta wannan muhimmanci. Kawai dai mu ne dai muke wasa, muke sakaci, har ake ganin kamar sun fi mu ba ta muhimmanci. Sannan yake cewa Allah Allah fi baiti rabbikum la takhlu ma yaqimu ko ya ce sannan ina haɗa ku da Allah subhanahu wa ta'ala fi baiti rabbikum, a cikin wato ɗakin Ubangijinku, ma'ana Ka'aba, la takhluhu ma baqitu, kada ku rabu da shi matuƙar kuna wance, kuna nan a raye, ma'ana kada ku wofintar da aikin haji, fa innahu in turika lam tunazu, domin shi aikin haji idan aka bar shi to shikenan ba za a saurara wa mutane ba. Gani in aka waye gari aka wofintar da aikin haji, to shikenan kiyamar mutane ma za ta tashi. Sannan ya ce Allah Allah fil jihadi, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, mai da hankali wajen yin jihadi, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da rayukanku, wa alsinatikum, da kuma harasanku fi sabilillah, a ƙoƙarin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala. Mutum ya zama da'ima yana cikin jihadi, da dukiyarsa yana cikin jihadi ko yawwa, dan abin da Allah ta'ala ya hore masa ya bayar fi sabilillah a tafarkin gwagwarmaya, a tafarkin jihadi. Sannan kuma anfusikum, da rayukanku, ku salwantar da rayukanku a ɓangaren ko kuma a ƙoƙari na ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da harasan ku dinga ainihin wato isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ma wannan jihadi ne a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo a cikin ruwaya cewa man mata wa lam yuhaddis nafsahu bi ghazwin mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ma ya mutu alhali shi bai kudirci aniyan cewa shi fa yanzu ɗan gwagwarmaya ne kuma zai yi yaƙi a tafarkin Allah ba, to in ya mutu, ya mutu a bisa wani ɓangare, wani yanki na munafunci. Gani, ya mutu a bisa wani ɓangare na munafunci. Saboda haka mutum ya kudurta a kansa cewa shi fa yanzu mujahidi ne fi sabilillah. Da yana da dama da yanzu yana Palestine. An gane? Shi ne. Sannan ya ce wa alaikum bit tawasuli wat tabazuli. Sannan ina umarta ku da sadarwa da kuma bayarwa. Ana sadar da zumunci da kuma bayarwa ta hanyar infaki fi sabilillah. Don mu tafi a gurguje, lokaci ya tafi. Wa iyyakum wal tadabur wal taqatu. Sannan ka shaidun ku kada ku juya wa junanku baya, kada ku yanke alaƙoƙin da ke tsakaninku. La tatrukul amr bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Sannan kada ku kuskura ku bar yin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Yawwa, ku dinga ƙoƙarin yin umarni da a aikata mai kyau. Sannan kun ga an aikata ba daidai ba, ku yi ƙoƙari ku yi hani. Idan kuka bar wannan, fa yuwalli alaikum shirarukum, za a sallada a kanku a shararan mutane daga cikin ku, thumma tad'una fala yustajabu lakum. Sannan ku dinga daga hannu kuna roƙo, amma Allah ba zai karɓi addu'a. Wanda shine zahirin yanzu abin da muke gani. Mutane sun ba amr bil ma'rufi, shi yasa aka sallada musu irin su mai girma Tulumbu. Gani? Sannan kuma a ta daga hannu ana alqunut din ma, amma Allah ba zai karɓa. Ana ta addu'a da, amma Allah ba zai karɓi addu'a da. Saboda me? Saboda an bar amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wanda shi amr bil ma'ruf ɗin nan da kuma nahyi anil munkar wani abu ne wanda yake da matakai, ka'idodi da sharuɗa, wanda ya kamata a ce mutane, musamman ɓangaren malamai, a ce sun jibinci wannan al'amari ɗin. Sannan ya ce, ya bani Abdulmuttalib, la alfiyannakum takhuduna dima al-muslimina khawda. Ya ku ƴaƴan Abdulmuttalib, kada in same ku kuna yin nutso a cikin jinanan ainihin musulmai nutso, ma'ana kada a same ku dangane da al'amarin da ya shafi kisa ko zubar da jinanan musulmai waɗanda ba su ji ba su gani ba. Ya ce ta ƙuluna qutila amirul mu'minina, ku rinka cewa ai an kashe amirul mu'minina. Yau wato a wannan lokuta ɗin amirul mu'minina yana magana dangane da kisan da Ibn Muljam la'anatullah alaihi ya masa, cewa kada sakamakon kisan kuma ku je ko kuma ku faɗa wasu mutane da kisa. A'a, shi kaɗai shi ne ya kashe ni, kuma shi kaɗai za a kashe. In wasiya da amirul mu'minin ya ce, in na rayu to ni zan yanke hukunci, in na ga dama in yafe masa, in yi masa abu, in na ga dama kuma ainihin a yi masa kisasi. Gani? Ya ce to kuma bayan in na mutu, in na cika da sakamakon wannan tsara ɗin da ya muni, to kuma in kun ga dama ku yafe. Haka amirul mu'minin ya ce. Ya ce in kun ga dama ku yafe, kuma kun ga dama a kashe shi, tunda annafsu bin nafs. Shine ya ce ala la taqtulan nabi illa qatil. Lalle ina gargaɗin ku cewa kada a kashe kowa face wanda ya kashe. Mutum ɗaya ne ya kashe ni, ko mutum ɗaya ɗin nan za ku kashe. Har ma a cikin misali a fiƙo, idan mutane biyu suka haɗu suka kashe wani mutum ɗaya, to yanzu ya za a yi? Za a kashe su duka? Mutum biyu da wane da wane suka haɗu suka kashe, ba za a kashe su duka? Ƙa'ida na fiƙo, ba za a kashe su duka. Su aƙila ɗin wanda aka kashe suna da zaɓi. Zaɓin da suke da shi shine, na'am, za su iya cewa duk a kashe su, amma in sun aka kashe su gaba ɗaya kuma sai sun biya diyyan mutum ɗaya, tunda mutum ɗaya ne ya kashe musu ɗan uwansu. Haka yake a fiƙihu. Shi ne, ko kuma ya zama sun zaɓi mutum ɗaya daga cikin biyun su ce wane muke so shi a shikenan, sai a kashe mutum ɗaya daga ciki. Wanda tsautsayi ta faɗa kan shi ko to ya kai shi shi ma ya kisa. Ya ce unzuru idza ana mitu, ku tsaya ku saurara ku kalla, in har na cika, Min darbati hadhihi, sakamakon wannan bugun da ya muni, fadribuhu darbatan bi darbati, to kuma ku sare shi sara da sara, sara ɗaya muni, shi ma ku yi masa sara ɗaya. Kaga shi kenan a wannan istilahi din na Amirul Mu'minin, tunda sara ɗaya wa Amirul Mu'minin, inda misali za a yi masa sara ɗaya bai mutu ba, to ya kenan? Sai a ƙyale shi. Eh mana, haka za mu fahimta daga wannan, amma ba mu san abin da malamai suka fahimta dangane da wannan ba. Tunda dai shari'a ce ta yi annafsu bin nafsu, in mutum ya kashe, in ya yi kisa a kashe shi. To shi Amirul Mu'minin sai ce sara ɗaya mini, to shi ma ku masa sara ɗaya. To yanzu mu kaddara sai aka masa wannan sara ɗaya ɗin kuma sai ya zama ya jinya ya warke da ke mutu. Yanzu ya za a yi kenan? Mu bar wa malamai, su za su yanke hukunci. An shi ne nafsu bin nafsu bata tabbata ba. To wannan malamai su za su yanke mana. Ya ce wala yumathalu birrajuli, kada a yi musula da shi, kada a daddatsa shi, ainihin a yi masa gunduwa gunduwa ko a yi masa kisan wulakanci ko a dinga saran shi ko wani abu makamancin haka. Lalle kada ku wannan. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yaqul, domin ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa iyyakum wal muthla walau bil kalbil aqur, shedun ku da yin musla ko da da kare ne wanda yake mai cizo. Da kare ne mai cizo, in kare misali yayi wani laifin da za a yanke masa hukunci kisa, ko to me ya kamata? Ko a kashe shi ɗin. Amma ba buƙatar bayan an kashe shi kuma a masa gunduwa gunduwa, a daddatsa shi, cire masa hanci, cire masa ainihin kunne, a yanke masa kaza, duk babu buƙatar wannan. Gani wannan dai shine ƙarshen ita wannan wasiya ɗin. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun amfana wannan wasiya ta Maula Amirul Mu'minina ba. Insha Allah kuma da wannan ne muka dawo muka kawo ƙarshe. Dama mun ce idan mun sami da sauran lokaci za mu ɗora da tafsir, amma dai lokacin ya riga ya ƙare, saboda haka tafsir ɗin zai zama za mu ci gaba gobe kenan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai. Insha Allah a cikin mu akwai ɗan uwa Malam Sani kenan da mahaifinsa ya rasu kuma ya cika kwana 40 da rasuwa. Na shi ne wannan dabino ɗin da ake rabawa na addu'an 40 ɗin ne. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sabunta masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya gafarta masa. Wannan dabinon da ake bayarwa kenan. Kowa ya karɓa sai ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Insha Allah. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.